Assalamu alaikum. Mutanen da suke tambaya akan yadda za a yi su katangance layin su daga karɓar kira sai mutanen da suka zaɓa. To yau gashi mun zo muku da bayani yadda za a yi sai wanda ka zaɓa, sai mutanen da ka zaɓa su kaɗai za su kira ka su same ka. Da ba waɗannan mutanen ba, duk wanda zai kira layin ka ba zai samu ba, sai wanda ka ɗauka ka ce kana so idan ya kira ka ya same ka. Mu je zuwa. Da farko abin da kake buƙata shine ka je Play Store na wayarka ko kuma App Store, sai ka duba ka shiga kamar yadda za ku gani. Play Store kana shiga zai kawo ka haka. Idan ya kawo ka haka, abin da za ka yi shine kawai sai ka zo ka taɓa nan wajen wurin search, sai ka rubuta call blocker. Call blocker za ka rubuta. Call blocker ka ko sai ka yi searching. Yauwa, kana yin searching zai nuno maka su haka kala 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 kala. To wannan za ka zaɓa. Wannan shi za ka ɗauka kamar yadda za ku gani. Kun gan shi, shi za ku ɗauka. Idan ka ɗauke shi ka ko za ka zo ka install ɗin shi. Idan ka install ɗin shi, abin da za a yi shine sai ka zo ka buɗe shi haka kamar yadda za ku gani, sai ka ba shi dama allowed, sai ka sake allowed, allowed. Shikenan sai ka zo ka taɓa shi haka, sai ka zo ka yi haka, sai ka sake nan ma ka ba shi dama. Kaga da ka yi hakan, to abin da za a yi shine sai ka zo ka duba nan hannunka na dama a saman, sai ka taɓa shi. Sai ka taɓa shi. Kaga ko kana taɓa shi kenan zai nuno maka nan wurin. Idan ya nuno nan wurin, abin da za a yi shine sai ka zo ka taɓa nan wurin. Sai ka taɓa settings, kun ga ko? To abin da za a yi shine yana nuno maka nan wurin, abin da za ka yi shine sai ka zo ka duba ka karanta wannan abubuwan ɗaya, biyu, uku, huɗu. To sai ka duba bakin wannan na huɗun. Kun ga? Gashi nan da aka rubuta white list, white list, white list, sai ka taɓa shi. Kun ga ko? To abin da za a yi shine kana taɓa shi sai ka zo ka duba nan wajen inda aka rubuta add, add, wannan green ɗin, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi nan yana nuna maka cewa ka zaɓi mutanen da kake so su kira ka, su kaɗai za su same ka idan sun kira ka. Daga ba su ba wanda zai kira ka ya same ka. To abin da za a yi shine idan daga cikin lambobinka za ka ɗebo su kenan, sai ka taɓa wannan zaɓin na tsakiya. Idan kuma daga cikin call list ɗinka za ka ɗebo, cikin call logs ɗinka, I mean cikin call history ɗinka, kiraye kirayen da ka yi za ka ɗebo, sai ka taɓa nan. Sannan sai ka ɗauko number da kake so. Idan kuma kai tsaye ne za ka saka number, to sai ka taɓa wannan na ƙasan. Kun ga ko? To yanzu misali, yanzu a ce ni zan yi amfani da wannan na ƙasan, zan saka number manually kenan. To abin da za a yi shine sai in zo nan sai in saka number. Misali 64654013. Yanzu misali wannan number yanzu ita kawai nake so idan ta kira ni a wannan wayar ta same ni. Wannan number kawai. Shikenan sai ka zo ka taɓa nan wurin add again. Kawo ko? Ka taɓa add zai kawo ka daidai nan wurin. Yana kawo ka daidai nan wurin, alamar yanzu wannan number ta riga ta shiga cikin wayarka, ta shigo cikin wannan tsarin. To sai kenan sai ka zo ka yi baya. Kana zuwa baya shikenan sai ka zo ka kunna wannan yana aka rubuta reject private number, reject private number, sai ka buɗe shi. Kawo ko? Kana buɗe shi shikenan sai ka zo ka taɓa nan wurin, nan wajen inda aka rubuta block mode ɗin nan, block mode ɗin nan, sai ka taɓa shi. Kawo ko? Kana taɓa shi zai nuno maka waɗannan zaɓin, kun gane su? To abin da za a yi shine, abin da za a yi kawai ka taɓa nan inda aka rubuta allowed white list, allowed white list, wannan allowed white list, sai ka taɓa shi. Kun ga ko? To ina yin haka, duk wayar da ka yi ma haka, insha Allahu duk wanda ya kira ka ba zai same ka ba sai wannan number da ka zo nan ka saka. Idan kana so ko number mutum 100 nawa kana kake so, za ka iya saka ta a nan wurin. Su kaɗai za su kira ka su same ka. Daga ba waɗannan mutanen ba, duk wanda ya kira ka ba zai same ka ba daidai lokacin da ka yi haka. Kula da kyau. Idan ka saka number haka, sai ka dawo sai ka zo ka duba nan block mode, sai ka taɓa nan wurin allowed white list. Da ka yi haka, insha Allahu duk wanda ya kira ka ba zai same ka ba sai wanda ka saka number shi nan wurin, shi kaɗai zai kira ka ya same ka. Ƙarshen wannan bidiyon kenan. Assalamu alaikum. So idan zaka cire kuma kowa ya samu damar kiran ka, abin za a yi kawai sai ka taɓa nan, sai ka taɓa nan delete. Kaga ko kana taɓa sai ka dawo daidai nan, sai ka kashe wannan, ka kashe wannan, shi ma wanga ka kashe shi. To insha Allahu da ka yi haka shikenan layin ka ya dawo free, kowa zai iya kiran ka kuma ya same ka.